Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode. Wata hajar ce, kashi na ɗaya. Ta zama haja, kashi na ɗaya. Gafara dai, gafara dai, boka. Cikin tsananin tsawa da karajin boka ya ce, su waye nan? Su dakata, kada ku sake matsowa ko da taku guda ne. Cak matan suka tsaya, ba wacce ta ƙara ɗaga ƙafarta wajen wanda ya kasance ginin wata itaciyar tumfafiya ne. Mintuna kamar 5 suna tsaye cikin garjin rana mai tsananin zafi, yayin da shi kuma bokan sai ibce-ibce da siddabaru yake irin na nasu na 'yan tsibbu. Zuwa can ya kurma wani ihu mai matuƙar razanawa, wanda saboda tsananin firgici matan biyu suka ƙanƙame juna kamar ɗaya za ta shige cikin ɗaya. Ku juya ku ƙaraso da baya da baya, bokan ya faɗa bayan sun dawo hayyacinsu. A tsorace suka juyo da baya suka isa ginin wata itaciyar kuka mai tsananin tsayi da kuma faɗi. Zallan rassan itatuwa ne a jikinta amma babu ganye ko da ƙwalli ɗaya. Me ke tafe da ku? Bokan ya tambaye su. Guda daga cikinsu ta kaɗa baki ta buɗe baki. Cikin yanayin tsoro ta ce, boka, dama wannan marainiya ce, tana da yarinya ta kawo minzali, tana da manema, amma sai dai ta nace akan wani yaro. Dakata haka, an riga an sanar da mu komai. Me take so a yi wa yaron? Mu kau da shi ne daga doron ƙasa ko kuma a raba su? Gaba ɗayansu suka zaro idanu cikin sigar firgici suka ce, a'a boka, ba hallaka shi za a yi ba, kawai dai a raba tsakaninsu. Muna so a cire son sa daga zuciyarta a maye mata gurbinsa da wani Alhaji ɗan arziki. Boka ya saki wani irin ihu haɗi da dariya sannan ya ce an gama. Ya muskuɗa ɓangaren hagunsa ya ɗauko ƙullin magani guda biyu ya miƙa musu tare da cewa wannan baƙin za ku riƙa zubawa cikin abincin yarinyar, ɗayan kuma a ruwan wankanta za a riƙa zubawa. Safe da yamma za a riƙa yi, idan aka fara ba a dainawa sai maganin ya ƙare. Kula sosai, idan aka kuskure duk abin da ya biyo baya babu ruwana. Ya ƙarasa maganar da sakin wata muguwar dariya. Muguwar dariya. To boka, za a kiyaye, mun gode, ta faɗa tare da ajiye wasu dunƙulen kuɗaɗe da aƙalla za su kai 10,000. Za ku iya tafiya, bokan ya faɗa. Suka miƙe suka fara takawa kenan nan taku ɗaya biyu kafin su yi na uku ya sake daka musu wata tsawa tare da cewa ku juya da baya sai ku yi taku 10 sannan kuma ku koma tafiyar ku daidai. Hakan ne suka juya a razane suna tafiya da bayan har suka yi adadin takun da ya umarce su sannan suka juya daidai. Umma Saratu kenan da ƙawarta Hayanasu, wacce ta yi mata jagora zuwa wajen boka kamar yadda muka ji. Wato ita dai Umma Saratu tana da budurwa 'ya wacce ta kawo minzalin aure, ana kiranta da Zaliha. Ta kasance kyakkyawar yarinya mai kyawun halitta da diri, ga kunya sannan tana da farin jini, wanda babu shakka waɗannan siffofi nata sun isa su tara mata samari masu yawan gaske. To sai dai kasancewarta mai kunya da kuma tarbiyya da Allah ya katange ta, sam ta ƙi yarda da mayar da ƙofar gidan nasu dandalin taɗi. Duk kuwa da matsin lambar da take fuskanta daga wajen mazan da su kuma mahaifiyarta. Mutum ɗaya ne tak take kulawa wanda ta amince da shi, wato wani malamin makarantar Islamiyya su ne ana kiransa da Abdullahi. Babu shakka wannan ɗan tahaliki shi ya fi dacewa da ita, domin duk cikin waɗanda suka nuna suna son ta babu kamar sa ta fuskanci nutsuwa. Bugu da ƙari shi ɗin ma ba baya wajen kyau, kyakkyawa ne irin ajin farkon nan, 'yan mata da dama ke kawo masa cafka, amma shi ya tsayar da ƙafarsa cak a kanta. To sai dai wannan Tsaftatacciyar soyayyar da ke son wanzuwa a tsakanin waɗannan masoya ta fara samun cikas daga tasgaro ta ɓangaren Umma, wato ita mahaifiyar budurwar. Daidai da minti ɗaya ba ta ƙaunar Abdullahi tun lokacin da ta fahimci huɗɗar soyayya ta ƙullu a tsakaninsu. Daga nan ta fara neman hanyar dalilin da za ta yi musu farraƙu. Da farko dai ta fara da yi wa yarinya hannunka mai sanda, sai dai ba ta fahimci abin da uwar ke nufi ba. Ta tafi tafi dai ta fito fili take faɗa mata ta ƙyale shi, ta nemi wani mai maƙo cikin samarin nata. To daga nan ne al'amuran suka fara sauyawa tsakanin 'ya da 'yar uwa da 'yar tata. A wata ranar Juma'a da daddare, guda cikin maneman Zaliha da ke amsa suna Alhaji Saminu, wanda ba saurayi ba ne, matansa uku, ya zo ƙofar gidansu zance. Ya aika a kira ta. Yaron ya shigo ya ce wai ana sallama da Zaliha. Tana zaune kuwa a tsakar gida tana tilawar Alƙur'ani. Ta dakata ta dakata ta amsa masa da cewa ka je ka ce in zuwa. Yaron ya juya ya fice ya fita. Ba jimawa ya koma cikin gidan ya ce wai in ji Alhaji Saminu, ka je ka ce masa ta yi barci. Zaliha ta faɗa kafin yaron ya juya Umma ta fito fit daga falo tare da cewa kai yaro, je ka ce masa tana zuwa kaji. Ta faɗa tare da ƙarasa fitarwa ta yi kan Zaliha da faɗa. Yau na ji shashanci da sakarcin banza. Mutumin kirki ya aiko kiranki saboda rashin mutunci ki ce wai a ce kin yi barci. Ke kuma ke kun ji ni da ke ji ni da ƴa to dan Allah. To maza ki tashi ki kintsa ki fita kafin na saɓa miki. Shikenan babu wanda zaki saurara sai wannan almajirin yaron da shi ma ta kansa yake yi. Na yi miki nuni akan ki rabu da shi, ɓata miki lokaci zai yi, amma baki fahimta ba. Ke kwata-kwata ma ba tsaran aurenki ba ne, bai dace da ke ba sam. Ba shi da kuɗi da zai iya auren ki, bare har ya riƙe ki. Wani irin raɗaɗin zafi Zaliha ta ji yana dira a tsakiyar zuciyarta sakamakon jin waɗannan kalamai marasa kan gado. Gimtsewa ta yi kawai ta miƙe a tilawarta, ta zura hijabinta har ƙasa ta fito domin cika umarnin uwar tata. Alhaji Saminu tsaye yake jingine jikin motarsa baƙa wuluk ƙirar Honda. Ta isa wajen tare da yin sallama. Cikin murmushi ya amsa tare da cewa ranki shi daɗe. Tun daga sallamar ta yi masa bata sake buɗe bakinta ta ce da shi uffam ba. Hakan ya buƙaci surutunsa, ya ƙaraci surutunsa kimanin mintuna 5. Da ya fahimci bata da niyyar kula shi sai ya ce bari na wuce ko. Ta ga kamar barci ya fara, na ga kamar barci ya gama kama ki. Ga wannan ko, ya faɗa tare da miƙa mata wasu daman kuɗaɗe masu yawa. Ko kallon su bata yi ba ta ce na gode. Ta juya ta nufi gida ta bar shi nan tsaye riƙe da kuɗin a hannu. Shigar ta zaure ta yi kicibis da Umma, har firgita ta yi domin ba ta yi tsammanin akwai mutum a zaure ba. Ta ɗan kaikaita ta wuce ciki. Ita kuwa Umma wani ƙululun baƙin ciki ne ya turnuƙe mata zuciya, kamar ta kai mata duka, amma sai ta ƙyale ta. Yau ta ga samu ta ga rashi. Arziki yana bin su har gida, amma Zaliha na son yi mata ƙafar ungulu. Babu shakka sai ta tashi tsaye a kanta. Cikin gidan ta nufo zuciyarta zafafe. Zaliha kuwa ta ƙule can cikin ɗaki ta kwanta, ranta cike da fargaba domin ta tabbata Umma laɓewa ta yi tana kallon su, kuma babu shakka yau faɗa sai dai ta sha shi Allah. Wai gwari ta sayi maita. Kina ina shashasha munafuka, fito nan, wallahi baki isa ba ki yi mini wannan lalatar a nan gidan. Wannan mutumin shine mijinki, shine zaki aura. Don haka tun muna shaidar juna ni da ke, ki shiga taitayinki. Bana son rashin mutunci, ki rabu da wancan sakaran. Ƙwararaton da Umma ta fara yi kenan a tilasta Zaliha fitowa tana cewa Umma dan Allah ki haƙuri. Ta katse ta da cewa ki na ƙi yin haƙurin. Wannan ai shashancin banza ne. Na ga shi ma mahaifinki ɗaure miki gindi yake. Ya ƙi tsaya ya miki faɗa. To matuƙar kina son kanki da arziki, rabu da wancan yaron. Wannan alhajin ne mijinki, shine ya dace da ke. Tana faɗa ta shiga ɗaki ta bar Zaliha durƙushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajirni fi masibatin Wa akilni khairan minha. Zaliha ta faɗa sannan ta miƙe ta nufi ɗakinta. Zama ta yi ta shiga tunani, shin wani irin al'amari ne yake son kunno kai cikin gidan nan? Me yasa Umma take son fifita dukiya sama da kwanciyar hankali? Ya Allah ka ganar da ita, a ranta tana yin wannan zancen kafin ta sake miƙewa ta ɗauro alwala ta fara nafilolin dare tare da sabba. A wannan dare ta yi tsayuwa sosai fiye da yadda ta saba yi, sannan ta yi addu'o'i sosai ta nemi taimakon Allah akan ya shiga cikin lamarin nata. Bayan ta gama, wani irin barci mara daɗi ya ɗauke ta. Babu jimawa aka fara kiran sallar asuba. Nan ta miƙe bayan sallah gari ya fara haske. Ta yi shirin makaranta ta wuce abinta. Misalin ƙarfe 7 na safe ta dawo daga makaranta, lokacin Umma ta gama haɗa abincin karin kumallo. Yanayin Umma ba kamar yadda ta saba ganin ta ba. Sam ta ƙi sakar mata fuska, abin da ya sa ita ma yarinyar yanayinta ya sauya. Duk ta bi ta takure wuri ɗaya. Haka nan ta ɗauki abincinta ta ɗan yatsuna sama-sama. Da ƙarfe 8 saura kaɗan ta gama shirin makarantar boko. Ta gama shirin makarantar boko. To a can ma makarantar yanayin ta babu sukuni da walwala kamar kullum. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci akwai damuwa tattare da ita. Ƙawarta ce wacce ke amsa suna Safiya Auwalu ta dube ta ce, "Lafiya ko yau na ganki babu walwala?" Murmushi mai cike da takaici ta yi sannan ta ce, "Ba komai, jikin nawa ne dai nake jin sa ba daɗi sosai." "Ayya, sannu fa, ai ni na ganki fa na fahimce ki ba lafiya ba." Ɗayan ƙawar tata mai suna Hamida Ibrahim ta ce, "To me yake damun ki ne? Ko za mu je asibitin makaranta ki karɓi magani?" Zaliha ta sake yin murmushi ta ce, "La, ba komai fa, ba sai na sha magani ba, da na koma gida na ɗan yi barci shikenan." "To shikenan, Allah ya sauwaƙe," Safiya ta faɗi haka. Wanda rufe bakinta ke da wuya sautin ƙararrawa ya fara tashi, alamar lokacin 9 ya yi. A gida kuwa hantsi na ɗagawa Umma ta shirya ta tafi gidan wata aminiyarta mai suna Hayanasu. Kasancewar ta taɓa bata labarin wannan hatsabibin boka wanda suke cewa aikinsa kamar yankan wuƙa, domin ita ma Hayanasu ta taɓa fafatawa da wata 'yarta akan wanda za ta aura. Kwatankwacin abin da ke shirin faruwa ne tsakanin Zaliha da mahaifiyarta. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin ƙarin bayani ko talla, ku tuntuɓe mu a wannan lambar 07033286485. Bayan sun gaisa ta zayyane mata duk abin da ke wakana. Ta yi shiru zuwa can ta nisa tare da cewa, "Wai ni me yasa yaran nan ba su sa neman wa kansu walwala da jin daɗi ne? Sun fi ƙaunar su jefa kansu cikin wahala wajen da za su riƙa yarfawa. To ki rabu da ita. Wanda ya yi mini aiki akan Balaraba wajensa kawai za mu je. Za a ɗauki hankalinta daga kan shi wancan faƙirin." Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai na sha alwashin sai na raba ta da shi, domin wani mutumin arziki ne ɗan mutunci, duk cikin samarin nata babu mai ƙwari sama da shi. Jiya ya zo, baki ga maƙudan kuɗaɗen da ya bawa yarinyar nan ba, amma ko kallon su bata yi ba bare ta karɓa. Haka ta shigo mini hannu da dukan tsiya." Hayanatu ta zaro idanu cike da ɓacin rai ta ce, "Amma lallai Zaliha abin nata ya faskara. Kwantar da hankalinki, boka sha yanzu magani yanzu zai lanƙwasa mana ita. Yanzu ki dubi daurar da Balaraba take ciki saboda rashin kunya, ita da kanta take ce mini ashe gata na yi mata da na hana ta auren Faisal Bobo. Ba dan karya babu abin da ya ajiye. Sosai ma yo banda shashanci ne su, wa ya ƙi ɗaki da ƙwan jimina?" Sun jima sosai suna tattaunawa akan batun sannan son abin duniya da son abin duniya. Daga ƙarshe suka tsayar da rana da lokacin da za su je wajen bokan. Wace ce Zaliha? Kamar yadda aka ji tun farko, Zaliha yarinya ce budurwa wacce shekarunta na haihuwa ba za su wuce shekara 17 ba. Kyawu babu irin wanda bata haɗa ba, kama daga kyawun halitta, diri da kuma uwa uba kyawun hali.
Ya ce ga Malam Sirajo, wanda ya kasance ma'aikacin gwamnati da ke aiki a ƙarƙashin ma'aikatar samar da ruwan sha. Umma Saratu ce mahaifiyarta, mace mai son abin duniya da son yi wa rayuwarta masu farcen susa. Duk da cewa ba sa cikin rayuwar ta ƙunci, suna da abin rufin asiri, komai cikin wadata suke yi, amma hakan bai hana ta nuna tsananin son masu gidan rana ba. Hakan ne ma ya sa take son mayar da 'yar tata tamkar haja, ta hanyar da ba ta dace ba sam, hanya mafi muni da mutum kan rasa imaninsa kuma a ƙarshe ya yi nadama. To Allah ya kyauta ya kuma ganar da iyaye masu irin bahagon tunani. Ci gaban labari. A kan hanyarsu ta komawa gida ne Umma ta ce da Hayanazu, wato ba a karɓar maganin gizo ke saƙar ba, inda matsalar take shine ta yarda za a yi amfani da shi, sannan ina jin tsoron ta riƙa yin addu'o'i da ba lallai ba ne maganin ya yi tasiri a jikinta. Haba don Allah, bari wannan magana, ita ɗin banza, ki zuba mata maganin a ruwan wanka ta shiga ta yi, ki jira ta har ta fito ki gani, dolenta ta yi. To shikenan, Allah ya sa ta yi ɗin. Suna isowa unguwa suka rabu, kowa ya nufi gidansa. Har lokacin ba a tashi daga makaranta ba. Nan da nan Umma ta haɗa abincin rana, shinkafa ta dafa duka ta yi ruwa ruwa domin ta ɓatar da maganin a ciki yanda Zaliha ba za ta gane ba. Mintuna ƙalilan da sauke abincin Zaliha ta dawo. Zaune Umma take a falo tana cin abinci. 'Yan makarantar boko ko an sha rana an sha yunwa. Cikin fara'a da zolaya Umma ta yi wannan magana. Hakan ya ba wa Zaliha matuƙar mamaki. Yaya ita da ta bar gida suna zaman doya da manja, yanzu kuma ta same ta cikin fara'a da nishaɗi, har 'yar waƙa zolaya take mata. Abin da ya kewaye mata zuciya kenan, sai kawai ita ma ta saki ranta, ta yi murmushi ta ce, ai kam dai yau ana rana wallahi. To sannu, ga abincin ki nan, sai a fara ta kansa tukun. Ta ɗan yatsuna fuska tare da cewa, Umma, bana jin zan iya cin abincin nan ma. Kaina ne ke ɗan sara min kaɗan, kunun tsamiya nake sha'awa. Kamar yaya ba za ki ci abinci ba? Ai ranar da kika shigo ce ta saka miki ciwon kan. Ki ci gaba. Abinci ba. Ai ranar da kika shigo ce ta saka miki ciwon kan. Ki ci abinci sai ki sha magani. Sannan Allah ya sauke. Amin. Amma Umma, kunun dai nake so, abincin nan ba zai yiwu ba. Dama dai taliya ce, ƙila da na iya ci ko kaɗan ne. Da ma dai taliya ce, to da na iya ci ko kaɗan ne.